Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu muna karanto muku littafin mai suna Jikar Mamma, mallakar Ummu Yasmin. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da bibiyar wannan YouTube channel ɗin namu mai suna Zauren Nishaɗi. Ta nan ne kaɗai za ku rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji cewa fita ta yi ba tare da ta ce mata komai ba. Promise ce ta shigo ta ce, "Dije ta zo, in ji oga." Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Tashin Dije Suhaila tai, dama ba bacci take ba. Tashi tai tana jiran me Suhaila za ta ce mata, ta ce, "Dije, ki je ana neman ki a falo. Big Brother yana kiran ki." Zumburo bakinta ta yi ta tashi ta bi bayan Promise har bakin ƙofar sashin nasa ta kai ta. Da yake ‘yan aiki ba sa shigar mai, daga nan ta tsaya. Shiga ciki Dije ta yi tana ɗari-ɗari. Kar ta je kuma wata mugunta ya shirya mata. Shiga ta kanta tsaye ko sallama babu. Truste ganin Daddy da Malam, kai har da Kawu Inusa da Salisu. Samun guri ta ta zauna, takaici ne kama Malam ya ce, "Dije, wai yaushe zaki hankali ne? Babu sallama balle mu sakaran zaki gaishe mu? Ga mahaifinki nan amma babu abin da ya dame ki." Zumburo baki ta ce, "Ka yi haƙuri, ina wunin ku? Malam, zuwa kuka tafiya da ni?" Mai hali baya canza halinsa, cewar Salisu. Gyaran murya Malam yayi ya ce, "Dije, ki nutsu, dukkan wani shirme ki ajiye shi gefe. Kiranki ne mu yi sallama za mu koma ta kai. Iya ma tana gaishe da ki, haka mahaifiyarki. Kawu ɗan dashi fa, ina Madu? Ya san kun zo nan?" Girgiza kai tai, kawai sai ta ɗage kai ta ce, "Allah sarki Madu." Tsawa Malam ya daka mata, tuni ta shiga hankalinta, ya ce, "Wallahi Imran, ban ga laifinka ba da ka tafi da amarya ka bar Dije ba. In ta yi hankali ta natsu sai ka ɗauke ta. Allah ya muku albarka, ni babu abin da zan ce maka. Sai dai ka kula da haƙƙin kowace da Allah ya ɗora maka. Kar ka wofantar da rayuwar kowaccensu." Ƙasa ya da kansa ya ce, "To Malam." Malam duddubawa ya ce, "Ibrahim, babu abin da zaka ce ne?" "Malam, duk abin da zan faɗa ka faɗa, Allah ya haɗa zukatansu ya kau da fitina." Amin kowa ya ce, tashi suka yi, suka yi sallama. Bin kowa take da kallo har suka fita, kuka ta rushe da shi ta kifa kanta akan kujera. Dawa ya tarar da ita. Bai kula ta ba, wayarsa ya ɗauka da take ringing ya ɗaga, "Assalamu alaikum Sa'id." Amsa musu sallama ya suka gaisa, Sa'id ya ce, "Har na je gida fa." Dafe kai ya ce, "Wallahi yanzu yanzun nan na dawo daga raka su Malam, ka je gida lafiya?" "Wallahi lafiya ƙalau, mijin mata biyu." Haɗa rai ya kamar yana gabansa ya ce, "Za ka fara ko? Ya madam?" Na yi ƙarya ne? Ni ma fa na kusan na yi wuf da wata. Wata dariya ya shaƙe da ita saboda wata irin harara da Rumaisa ta zabga mai ya ce, "Mata iyayen kishi, yaushe za ka je Benue ɗin?" "A son samu ne yau in je, gobe da wuri za mu tashi. Sai dai in Allah ya sa na dawo. Ka san a cikin ƙauye suke, yana buƙatar nutsuwa da isasshen lokaci. Na tura maka bayanin abin da ke tafiya a kamfani. Na ga tun da ka dawo baka je ka gani ba, balle ka san me ke tafiya." Kishingiɗewa ya miƙe ƙafafuwansa a kan center table, kansa ya ɗaga sama ya ce, "Sa'id, na yarda da kai, komai kai daidai ne. Na san ba za ka taɓa cutar da ni ba." Am, katse shi ya ce, "Za ka fara ko? Sai an jima, ina da abin yi." Dariya ya saki cikin zolaya ya ce, "Ba dai har ka fara ɗaukin first night ɗin naku ba. Ni dai dan Allah kar ka tafi ka bar Dije da ciki." Ai kafin ya ƙarasa ya kashe wayar ya ja dogon tsaki. Har yanzu tana nan inda take. Turo ƙofar aka yi, da sauri ta kalli ƙofar. Nabiha ce ta ci uban ado. Wani material gown ne a jikinta, kanta ya sha gyara. Cikin farin ciki ta ware hannuwanta za ta rungume shi. Ganin Dije ta ɗago kai tana kallon su ya kawar da kansa. Kallo ta bi inda yake kallo. Tsaki ta ja ta ce, "Yau ranar mu ce, ranar da za mu yi farin ciki, bai kamata in ga wannan shashashar a nan ba." Ta faɗa tana jifan Dije da wani irin kallon tsana. Shi ma hakan ce ta kasance wata irin halitta ya ga Dije ta koma mai abin ƙyanƙyami. Kansa ne ya juye sakamakon turaren Nabihar da ya shaƙa. Haɗe bakinsu ta yi ta fara yi mai wani irin kiss. Dama mai neman kuka an jefe shi da guntun kashi. Maida mata da martani yake yi. Yana so ya hana ta amma ya kasa. Yana so su gabatar da sallah amma babu halin musu. Ganin yana ƙoƙarin zuge zip ɗin rigar Nabihar, da sauri Dije ta fita. Numfashinta na wani irin up and down. Dafiyar rela ɗin branded ta yi tana sakin wani wahalallen numfashi. Jin ihun Nabiha ta da sauri ta toshe kunnuwanta ta bar gurin, jikinta na tsuma. Main falo ta fita, ji ta an damƙe wuyanta, da sauri ta riƙe hannun Momi. Ɗaya hannun ta riƙe ta ce, "Ina miki maraba da shigowa bakin gida. Gidan da har abada ba za ki taɓa samun farin ciki ba."
A yanzu Imran ya dawo ƙarƙashin iko na, ko uban da ya haife shi ƙarya yake ba shi umarni ya bi. Kin yi ƙoƙarin shiga gonata. Abin da baki sani ba, duk wanda ya ƙoƙarin hana ni cikar muradina sai na hallaka shi. Dariya Aunty Rebecca ta saki tana cewa, tun yanzu ki fara lissafin iddarki, ko da yake me zai yi da jiki irinki, domin ‘'yata ta fi ƙarfin ta kishi da ke. Tamkar wasu hotuna haka Dije ta dinga bin su da kallo. Juya idanuwanta sama ta saki wata ƙara, tuni Momi ta sake ta ta toshe kunnuwanta. Haka Aunty Rebecca zubewa ta a ƙasa ya wa matacciya. Da sauri Suhaila ta fito daga bedroom ɗinsu ta yo kanta. Ihu ta sa ta fara jijjiga Dije, ba ta motsa ba, idanuwa Momi ta fara ƙiƙƙiftawa. Daddy ne ya shigo da sauri ya dubi Suhaila ya ce, "Me ya faru?" Kuka ta sa ta ce, "Mami ce ta shaƙe mata wuya shine ta suma." Ke? Ni zaki wa ƙarya? Yaushe na shaƙe mata wuya? Ran Daddy ne ya ɓaci, bai ce uffan ba, kallon Suhaila ya ce, "Ɗauko min ruwa a firij mai sanyi." Gabanta ne ya faɗi, dama da gayya ta hakan da ta ga fitowar Suhaila shi yasa ta zube. Yanzu da sanyin nan za a zuba mata ruwa? Ina ta kama, bata ida tunanin ba ta ji Suhaila na cewa, "Daddy, ga ruwan." Ai da sauri ta saki wata uwar atishawa ta ce, "Kar ku sake ku zuba mana ruwa. In kuka ki wallahi sai na shanye muku kayan cikin ku." Da sauri Suhaila ta ja baya, Anti Rebecca kuwa tashin hankali ta shiga, haka Momi. Da ta shiga kogin nadama, Daddy ne daka wa Suhaila tsawa ya ce, "Maza ba ni," domin shi a tunaninsa gani yake tamkar kunnuwansa gizo suke mai. Bai taɓa sanin Dije tana da aljanu ba. Wallahi Allah ka zuba min ruwan sanyin nan sai na baka mamaki. Sai na juya idanuwanka ya koma ƙeya. Da sauri ya kalle ta, tabbas wannan maganar aljanu ne. Domin ba mutum bace. A sanye Daddy ya ce, "Allah ya baku haƙuri." Wata dariya ta saki ta ce, "Ni ‘yar sarkin aljanu ba a taɓa ɓata min rai irin na yau ba. Dole in hana kafirar matarka da ‘yar uwarta kashi na tsawon shekara 10. Sannan zan gotar mata da ƙashin ƙwaƙwalwarta." Da sauri Momi ta tsuguna ta haɗa hannayenta biyu ta ce, "Don girman Allah ki yi haƙuri, ban san ke ce a kusa ba." Hankalin Anti Rebecca ne ya gushe, ta shiga maganganu har waƙar coci. "Ke, yi mana shiru, har ni za ki shaƙe wa wuya? Dole yau in kai ku fadar mahaifina ya muku hukunci a can. Sai da kuka gotar min da jijiya miliyan 100." Da sauri Suhaila ta kalle ta, tabbas jijiyar aljanu ba dai ta mutum ba. Iya binkicenta bata taɓa cin karo da wannan al'amarin ba sai yau. Waya Daddy ya ɗauko a aljihunsa, namba Imran ya shiga shira, shiru ba a ɗauka ba. Kallon Suhaila yayi ya ce, "Je ki kirawo min Imran." Gaban Dije ne ya faɗi ta ce, "Kar ki sake ki kirawo mana wannan mutumin, kina zuwa sai mun yi sama da ke." Ja da baya ta, jikinta na rawa. Addu'a Daddy ya shiga karanto mata, atishawa ta dinga jerawa har guda uku. Tashi ta ce, "Anti Suhaila, kaina ciwo yake. Kai ni ɗaki." Juyawa ta ta kalli su Momi ta ce, "Lafiya na ga suna kuka, me ya faru? Wa ya kawo ni nan, ni da nake ɗaki nake bacci?" Tsoro ne ya kama Suhaila, Daddy ne ya ce, "Suhaila, kama ta ki tafi da ita ɗaki, Allah ya kiyaye gaba. Gobe zan san abin da zan yi. Ko malam liman ne sai na kirawo." Gaban Dije ne ya faɗi, karfa a kira shi ya ce ƙarya take. Haka dai ta bi Suhaila suka shige ɗaki. Tashi Daddy yayi ba tare da ya kalli Momi ba ya fice. Tashi dai daga tsugunan da ta zuba tagumi. Haka Anti Rebecca ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Anti Rebecca, ya zan yi da wannan jarababbiyar yarinyar?" Tagumi ta zare ta ce, "Sista, na rasa gano bakin zaren. Ta abin gaskiya akwai makarkashiya, anya ko ba da manufa suka auro wannan yarinyar ba? Akan tafa komai na Daddy yake ƙoƙarin warwarewa." Tashi Anti Rebecca ta ce, "Na tafi." Da sauri Momi ta juyo ta ce, "Ba kwana zaki ba?" Kama haɓa ta ce, "Wa, ni tab. Ai ni da ƙara zuwa gidan nan sai a biya lafa. Kina ganin ana shirin shanye min kayan ciki na? Na tafi, ban shirya mutuwa ba. Ba ni da kuɗin bikin binne gawa. Ban tara ba balle in mutu." Kai Momi ta girgiza ta ce, "Mu je in raka ki." Shigewa ta gaba, Momi na binta a baya, buɗe mata mota ta ta shiga. Mamaki ne ya kama Momi ganin kamar an canza security ɗin gidan. Kasa rufe ƙofar ta ta nufi gunsu, tabbas an canza. Haka na nufin Daddy ya fara zarginta ko menene. Gabanta ne ya faɗi, da sauri ta dawo har tana tuntuɓe. Bata tuna da maganar da Anti Rebecca take mata ba, ta nufi falo. Falon Daddy ta nufa, knocking ta fara yi, ƙofar bai buɗe ba. Da ƙarfi ta shiga bubbugawa, buɗewa ya tsaya yana kallonta. Ƙasa ta da kanta domin ta kasa fassara kallon da yake mata ta ce, "Na kamar an canza security ɗin gidan nan. Amma da magariban nan aka canza su ko saboda me? Bayan kuma ga," ai bata ƙarasa ba ya ɗaga mata hannu ya ce, "Maryam, yanzu ba ni da lokacin waɗannan tambayoyin naki. Na gaji, gobe zan wuce Cambridge gurin Khalifa." Yana kaiwa nan ya rufe ƙofarsa.
Mamaki ne ya kama ta. Daddy da baya iya mata musu yau shine yake mata irin wannan maganar, kuma sannan yake jifanta da mummunan kallo. Gumi ne ya wanke ilahirin jikinta. Da ƙyar take iya ɗaga ƙafafuwanta ta fara tafiya, gaban waɗannan security ɗin ta tsaya ta ce, "Ku, wane ne ya kawo ku?" Ba wanda ya kula ta, Baba Buzu ne yana zaune yana shan shayi ya ce, "Hajiya, waɗannan da kika gani in ba wanda ya kawo su ba ne babu wanda za su iya yi wa magana. Ba kirki ne da su ba. Ki bar nan kar su buge ki, ki matsa." Zaro manya-manyan idanuwan da ta ce, "Da wa suka dawo? Wa ya kawo su?" Tunani ya shiga ya ce, "Oga Imran." A fusace ta juya, Allah Allah take ta isa shashin Imran ɗin. Yau za ta nuna mai true colour ɗinta a gidan nan. A gidanta zai zuba masu tsaro ba tare da saninta ba? Ko da ta isa ƙofar a rufe take, bubbugawa ta shiga yi ba kama hannun yaro, amma babu alamun za a buɗe. Juyawa ta ta nufi ɗaya ƙofar, ashe an zubar da ruwa ɗazun. Santsin ruwan ne ya kwashe ta ta bugu da ƙasa. Ƙwara ta ƙwalla saboda tsananin azaba sai girgiza kai take yi. Dije ce ta fito a inda ta laɓe. Kashe kwantai ko ina yayi duhu. Farin bargo ta rufa da farar hoda, ɗan nesa da Momi ta tsaya. Sai ta yi shirim da ita kamar irin ƙaton dutsen nan. Kamar an ce Momi ta ɗago suka yi ido huɗu da wannan halitta mai ban tsoro. Jikin Momi ne ya soma rawa ta fara ƙoƙarin barin wajen. Sandan da yake hannunta ta nuna ta da shi sannan ta ce, "Kina zaton za mu ƙyale ki ne? Yanzu ga ‘yata nan a kwance babu lafiya sakamakon murɗe mata jijiyar kai da kika yi." Hannu Momi ta haɗa za ta yi magana, shh! Ta sa hannu a baki. Jan bakinta ta yi shiru, wani gumi sai yanko mata yake yi. Iya nadama ta yi nadama. Ba ita babu jikar Mamman. Jin maganar sarkin aljanu ta yi kamar saukar aradu. Raina ya ɓaci, don haka ke ma dole ranki ya ɓaci daga yanzu. Mun miki tsakani da jikar mu, babu ruwanki da ita. Duk kuwa abin da za ta yi miki, ido ne kawai naki. Idan kuwa har kika ƙi bin maganar mu ko, ba shaƙa za ki gani ba. Na yadda na amince in har za ku bar ni da raina wallahi babu ruwana da ita. Ko zaki na za ta wuni tana yi wallahi ba zan kula ta ba. Sandar hannunta ta zabga mata, ihu ta saka. Hannu Dije ta saka a bakinta ta ce, "Shh, gaskiya kin raina mini hankali. Mu ne muke da iko da jikar Mamman. Yaushe ta taɓa zagin ki? Dole in hukunta ki sakamakon ƙage da sharri da kika yi mata." Dan Allah kai haƙuri, wallahi suɓutar baki nai. Sosai ta shiga yi wa jikar Mamman magiya. Ita kuma tana zabga mata sanda, sai da ta ga ta yi mata ruɗu-ruɗu sannan ta batta ta ce, "Maza maza kama hanya ki yi gum da bakinki ki tafi ɗakinki. In kuwa kika ƙi ba za ki kuma gani ba." Saboda tsabar wahala da rarrafe ta bar gurin, sai da ta ga ta yi nisa sannan ta yi sanda ta koma ɗakinsu. Imran kuwa sosai Alex ta hautsina ƙwaƙwalwarsa. Ganin ba zai iya nutsuwa ba ya ɗauke ta suka shige ɗaki, cikin zafi-zafi yake komai. Sai ya ji ya rabta duk da irin gyaran da ta ci bai saka ya kasa ganewa ba. Ransa ne ya yi masifar ɓaci, duk wani daɗi da shauƙin da yake tunani sai ya tsinci akasin haka. Duk kuwa da asiri na aiki a jikinsa bai hana shi jin takaici ba, tsawon shekaru yana alkinta kansa. Ya yi cuɗanya da Turawa da yare daban-daban. Ga irin matar da iyayensa suka zaɓa mai, abin takaicin shi ne ya kusance ta ba tare da ya yi addu'a ba, ita kuma ko a jikinta. Bata ma tuna mai ba, ta yaya ma hankalinsa ya gushe bai yi addu'a ba, ya aka yi haka? Babu wata ni'ima a tattare da ita. Tashi ya zauna da sauri ta sa hannu ta fara lalubo shi. Matsar da hannunta ya yi, ƙara kamo jijiyarsa ta yi. Bige hannunta ya sa wandonsa ya shiga toilet, juyi ta fara yi. Domin ba ƙaramin magunguna ta bunkawa kanta ba, yanzu ne ma take jin wani irin feeling kamar ta mutu. Juyi ta shiga yi, ganin hakan ba zai kai ta ba sai ta tashi ta fara buga ƙofar toilet ɗin. Sai da ya gama wankansa ya fito, kunna fitila ya yi, kallon ƙyama yake mata. Ina bata lura ba ta matso gare shi. Cikin wani irin yanayi ya ce, "Ka biya wa kanka buƙata ne kuwa ko oho? Wai mai isa?" Kafin ta ƙarasa ya wanke ta da mari. Kama kumatun ta yi jikinta na rawa, wani irin kallo yake jifanta da shi mai wuyar fassaruwa ya ce, "Tur da halinki, ashe dama kin san namiji? Wallahi ban taɓa jin na tsani kaina ba irin yau, na tsani zina, na tsani mai yin ta ma." To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kar ku manta yi mana comment haɗi da liking, subscribe, sharing shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa.